Irin zaman da muke ne.
Abin nan, ko da yake zama alheri ne, muna iya tsira daga zunubi, to balle wanda ba irin sa ba. Ka gane? To mu ci gaba. Wa min al-layl.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Bayan haka nan kuma wa min al-layl fasabbi, cikin dare ka yi mai tasbihi, ka girmama shi, ka tsarkake shi hakikatan aidan. Wa idbar sujud, ko wa adbar sujud, da bayan nujum, in taurari suka faɗi kuma ka abin nan ka yi mai tasbihi. Wato kenan in rana ta faɗi ko ta fito, ai gurubi a faɗuwar rana, tasbihu, ka yi mai tasbihi aidan. Au salli, ko kai sallah fil awwali al isha'aini min al-layl fasabbihu. Wata dare kai mai tasbihi kenan, kai magariba da isha'i. Adbaran nujum, bayan taurari kenan, sallar asuba, kai sallar asuba. Kun fahimta ko? To abin nan kenan, wancan da ya gabata sai ya zo sallar azhar da al'asar. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
To wannan sura ana ce mata suratul Najm don abin da aka yi. Wato hiya ibn tani wa sittuna aya, aya 62 ce. Wa mawdu'uha ar-ra'isi tanzihuhu tanzihu ar-rasul, wato abin da take karantarwa, wato tsarkakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama amma la yaliqu bi, abin da ba ya dacewa da shi. Wa izbatu fi, da tabbatar da gaskiyar shi fi da'awati ila tauhid, kiran mutane zuwa ga tauhidi. Wa anna tiba'a ghayra ma ja'a bihi gayyun wa dalal, bin abin da wani abin da ya zo da shi bata ne. Kun gane ko? Duk wanda ya bi abin da Annabi bai zo da shi ba, bata ne. Wato kenan addini da an gaskiya, sauran abubuwa duka tatsuniyoyi ne, kamar yadda za mu gani. To ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa. Allah yake ina rantsuwa da tauraro lokacin da ya sauko, lokacin da ya faɗi. Wa qasama Allahu bin najmi, Allah ya rantsuwa da tauraro wa qasama hawihi, lokacin da ya faɗi. Li'annahu idza kana fi waqti samai, domin tauraro in yana kwatan sama, yakunu ba'idan min al sai da nesa da kasa, la ya tabi bi sari, mai tafiyar dare bai iya shiriwa da shi, sai ya karkata, sannan zai iya ga gabar gare shi ko yamma gare shi. Li'annahu la yu'lamu bihi al-mashriqu min al-maghrib, don ba iya gane wa gabas daga yamma saboda wani, saboda shi. Walal junub min al-shimal, ko ba iya ganewar kudu daga hagu. Fa idza nazala an wata sama, in sauka daga gehen sama, ta bayyana bi nuzulihi janib al-maghrib, sai abin nan gehen yamma ya bayyana, haka nan gabas ta bayyana. Wal junub min al-shimal, kudu ta bayyana, min al-shimal, daga hagu. Kun gane ko? Daga arewa. Eh, to wa anna tiba ghayra ma jaa bihi gayyun wadala wadala.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
To ma dalla sahibukum wa gawa. Allah ya ce ya rantsuwa da wannan tauraro lokacin da ya sauko, kamar Annabi kenan lokacin da ya fara bayyana kenan. Wa ma dalla sahibukum ma gawa, abokin ku bai bace ba. Kun ga ba ce shugaban mu ba, sai aka ce abokin ku, don kada a sa kiyayya ga rai, domin rai ba ta san a ce ga wani shugabanta. Kun wanda ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato bai bace ba da hidayati, wato kan shirya kike. Wa ma gawa, bai halaka ba, ai ma labisal gayya, bai sa babu wata bata tare da shi. Wa huwa jahalun minkum min itiqadin fasid, wato abin da ake ce magayyi, mutum ya yi da jahilci, ya aqida, ya yarda da abu cikin jahilci, shi ake yajin nan, shi ne gayyi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan bai taɓa samun shi ba. Wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى.
Wa ma yantiqu anil hawa, kun ba shi magana bima ya fi kun bi abin da yake taho muku da shi na magana, shi ba shi don son zuciyar shi ba, yana faɗa ba ne don a girmama shi ko don ya samu wani abu. In huwa illa wahyu.
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa, wato shi abin bai zama ba, ko abin da yake zuwa da shi bai zama ba, illa wahayi wa wato wahayi ne wanda ake wahayi zuwa gare shi. Wato kamar yadda kun ka gani an tsarkake Annabi na cewa duk abin da ya taho da shi daga Allah ne, babu bata ciki, babu son zuciya. To kuma ga yadda wahayin ke zakkuwa gare shi cikin hanya amintatta. Ci gaba. Allah.
علمه شديد
Zaman shi amintacce, sannan kuma mai kawo masa wahayin nan daga Allah wato wani mala'iki ne mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi. Saboda haka ba wani aljani ko wani mutum ne ke ɗaukowa wanda yake yana yiwa ‘yan fashi su tare ta kan hanya. Kun gane su musanya, a'a. Lumiratin. Lumiratin kuma shi Jibril mai kawo masa wahayin nan mutum ne mai ƙarfi, wato mala'iki ne mai ƙarfi ko mai kyawun gani. Saboda haka in yana da kyawun gani, wato yana gudun Allah ya ɓata abin nan sura shi. Wal ma'ana anna al-malik alladhi yati nabi, wato mala'iki wanda ke zo ma annabi da wahayi, wa huwa Jibril shadidul quwwati, mai tsananin ƙarfi ne, la yastati shaytanu an yuqabilahu, shaytan bai iya fuskantar shi hatta yubaddila ma arsalahu Allah bi ayati zan shi shaytan ya musanya masa abin da Allah ya aiko da shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fastawa, sannan kuma sai ya tabbata wannan anna ya nasu inda tabligil wahyi lin nabi, in ya kawo kuma wahayin nan ba da nesa yake cewa an ce ma kaza kaza ba, har yadda annabi zai yi cewa
Sai ya da tsaya ya daidaita, annabi ya gane shi ne.
Sannan yake to an ce kaza, an ce kaza, faɗa musu.
Kuma da ko ci gaba.
To
وهو بالأفق الأعلى.
To wa huwa bil ufuqil ala, shi Jibril wato yana daidaita ga sasanni mafi ɗaukaka, ai umki shamsi, wato sasanni na rana inda matla'iha. A kun wanda ko ala surati, bisa ga surati allati khuliqa alaiha fara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan kuma annabi ya san yadda Jibril yake bisa ga halitta shi ta asali. Kun gane ko? Wa kana bi Hira qad sadda al-ubqa, wato ya taɓa bayyana gare shi lokacin da yake Hira, ya rufe sasannin sama duka ilal magharibi, wato har yamma. Fa kharaja magashiyan ala annabi ya suma, wa kana qad sa'alahu an yuriyahu nafsahu, alhali annabi ya tambaye shi yana son ya gano yadda yake, ya bayyana masa ala surati allati alaiha. Wa ada ku yayi mai alkawari, fa nazala Jibril lahu fi surati al-adami. Bayan haka nan sai ya sauka cikin surar mutane, ana ta yana sauka cikin surar abin nan Dihyatul Kalbi, wani kyakkyawan balarabe. Fakarra ya faɗi magashiya, ba karaja ba, a daidai ji abin nan. Fakarra magashiya alai. To mu ci gaba. To sun madana fata dalla, wato sannan kuma Jibril ya kusanta gare shi, fata dalla ya ƙara kusanta, wato in ya taho zai faɗa ma annabi wahayi, sai ya daidaita annabi ya san shi ne, sannan bayan kanan ya sauka, ya kusanta, ya ƙara kusanta zuwa ga annabi, domin ta dalili saukowa ne daga sama zuwa ƙasa. Fa kana qaba qausaini aw adna. Wa kana min qaba qausaini, in wato ya taho kuma ga annabi ya iso gare shi, sai ya zama gwargwadon wato abin nan zira'i biyu, domin zira'ai ne wal qausu az-zira'u, shi abin da ake cewa qausu zira'i, wato sai ya taho kusa ga annabi ƙwarai kamar wato kamu biyu. Yuqasu bihi kullu shay'in, da shi ake abubuwa, ake auna abubuwa. Wa hiya lugatu ba'd al-hijaziyyin, ake qausu wato kenan zira'i. Kun gane ko? Ina ne?
وهو قول سعيد بن جبير.
Abin nan
وهو قول سعيد بن جبير.
Wa huwa qawlu Sa'id ibn Jubair. Wannan fassara ita ce abin da Sa'id ibn Jubair cikin malaman tafsiri suka faɗa. Wa qayo gairihi ba, wato kenan sai ya taho kusa gare shi ƙwarai kamar zira'i biyu, wato ya amince shi ne, ya bayyana da surar shi. Bayan ya bayyana da surar shi kuma ya taho cikin surar mutum har ya kawo kusa gare shi har kamar zira'i biyu. Aw adana, ko abin da ya kasa su zira'i biyu min zalika, hatta afaqa ko har a wato annabi ya kwanta wata kana ra'uhu tsoron shi gushe, wa Arafa wa kalmar ya gane shi sosai, hatta la yashtabihu bihi ghayruhu inda hu bil har wani abu bai kama da shi ga wahayi, sai ya gane shi ne sosai, sannan bayan kanan ya faɗa fa auha wato wajen haƙin kare fa auha ila abdi.
إلى عبده ما أوحى.
To bayan ya zo kusa gare shi, fa auha ila abdihi ma auha, shi kenan sai Allah shi wahayi zuwa ga bawansa Jibril abin da Jibril zai yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan komai ya tabbata, Allah ya ce to ga ya masa kaza. Wato ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yadhkur al wahaya, da ambaci ne ne ake aikowa ba, tadhiman lisani, ba girmama sha'anin abin da ake aiko shi da shi. Wa huwa menene shi? Wa huwa jami'u ahkam shari'a, dukkan hukunce hukuncen shari'a inda suke zakuwa ga Annabi ta wannan hanya ne suke zakuwa. Idil maqsud huna bayanu anna kullu ma akhbara bihi nabi, wato abin da ake son a bayyana nan cewa wato duk abin da Annabi ya ba da labari sidqun gaskiya ne, wa haqqun tabbatacce ne. Li'anna nabiyya qad arafa Jibril ma'rifatan tama, domin Jibril Allah ya Annabi ya san Jibril sani sosai fi suratul haqiqi, ya san cikin sura suka asali, wa fi surati allati kana yatihi fiha, kuma ya san cikin surar da yake zo masa. Wa anna Jibril qawlun, kuma an nuna Jibril mai ƙarfi ne, zumirra mai kyawun gani, wa karamatin inda Allah la ya wa karamatuhu.
Wa karamatuhu inda Allah la
La yaghlibu shay'un. Wa karamatu inda Allah la yaghlibu shay'un. Sannan kuma darajar surun Ubangiji, wato wani abu ba iya rinjaye, ba wani wanda ya iya rinjaye shi. Wala ya tabi bi shaytan, shaytan bai iya kama da shi. Kun gane ko? Shaytan bai iya kama da shi. Ala illa bil wahyi da manzanci bain Allah ta'ala wa bain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bai yiwa shaytan ya zo cikin wata cikin surar shi ya ce an aiko ni Jibril, shi ne Jibril. Kama huwa biduni tabdilin aw taghayyirin, wa hiya an abin wahayi ya zo ga Annabi ba da musanya komai ba. Liyakuna al-mursal ilayhim ala thiqatin. Abinda amfanin wannan abu da anka gaya muna don mu da anka aiko Annabi zuwa gare mu, mu zan cikin aminci na cewa ya taho muna daga Allah bisa ga hanya amintatta. Kun gane ko? A thiqatin anna dhanba ko anna alladhi ja'a bihi rasul, wato shi abin nan da manzo ya zo da shi min al-ahkam na kwance kwance, huwa addini, shine addini alhaƙi na gaskiya, alladhi amarahum rabbuhum, wanda yake ubangijin mutane ya umarce su da shi, an yi ne bi su imani da shi. Kun gane?
Kada a gyara wannan wuri.
Wani
Zumar
zumar ratin wa karama, eh, daidai ne. Wato zumar ratin wa karama, yana da kyawu kuma yana da daraja wurin Allah. Saboda haka ba abin da ke rinjaye, shaitan bai iya rinjaye shi balle ya cin masa ya musanya. To ci gaba. Kuma bayyana ta'ala. Wato kun gani kenan an yi mana sifar da abin nan wahayi ke zo mana daga Allah ta hannun Jibril zuwa ga Annabi, shi kuma Annabi an nuna yadda yake bai son zuciya ko bai yi don kansa. Kuma bayyana ta'ala annan nabiyya muntabi'un fi jami'i halati, kuma an ka bayyana shi Annabi babu wani lokaci da yake zama cikin shagala, kwalke shi ga halayensa duka. La ya takhayyalu alaihi shay'un hissan aw ma'ana, ba wani abu wanda ke zakkuwa cikin wata sura gare shi, ɓoye ko bayyane, shi dai da hakikati zo masa cikin hakiki ba ga hakikati ba. Wala yatawhamu fiha, sannan kuma shi Annabi bai da wahami ya ce ko haka yake alhali ba haka nan yake ba. A'a, wato kuma Allah ya tsare shi daga wannan, ko ya so masa ya san haka ne. Eh, babu sahabi kenan. Fa qala ma kadaba al-fuadu ma ra'a. Bayan duk wancan abinci na zakuwar wahayi, zuciyar ta yi mai ƙarya ba, ba ta ga ba ta ƙarya ta mai mara abin da ganin sa ya gani ba. Wato ba yiwa a ce wai zuciyar ta yi shakka ga abin da idanun su suka gani na zako Jibril. Ya tabbata shi ne, kuma abin da an ka faɗa shi ne. Kun gane ko? To mu tafi.
أفتمارونه على ما يرى.
To bayan wannan sura da an ka nuna muku ta zakuwar wahayi ga Annabi kuma yadda yake shi, to afa tumaruna ko kuna jayayya da shi alama ya rada ga abin da ya gani da idanunsa, wa antum la tarawna, ku ba ku gani fi amri Jibril wa shu'unil wahayi, da al'amuran wahayi, ku shi ya gani kuma an sifanta muku yadda yake, amma duk da haka kuma kuna shakka. To madalla. Wala qad ra'ahu.
ولقد
Wala qad ra'ahu ala surati, lalle kuma Annabi ya ga Jibril cikin surar shi nazlatan ukura, wani lokaci ba wai lokacin wahayi ɗaya saba ganin shi ba, ya gan shi wani lokaci. Wa kana hadhihi marra ba'da munsarihi min makanil makalama, wato lokacin da an kai tafiyar dare da shi Ya tafi ga Sidratul Muntaha, Jibril ya ce na an ka tsayar da ni, ya wuce ya komo ya iske cikin surar shi. Wato kenan wannan ya nuna kamar ka tafi da bawan sarki gidan sarki, ka kai iyaka inda yake tsaya, ce to ni nan mu tsaya fa, sai wuce. Kaga in ka komo ba ko ba tsoron nan bawan sarki don ka yi shi daraja, kana wuce a inda ba ya zo. Kun fahimta ko? To ya gan shi wani lokaci ke wa zalika laysa bi iraji. Kun fahimta ko? Ko kuma ya gan shi lokacin da yake sauka yana koya mai lokacin da annabi ya karbo waɗannan salloli biyar. Falan ma tawajjaha nazina ra'a Jibril wa zalika laysa bi iraj. To inda sai fil muntaha. Ya gan shi lokacin wurin magare fitewa ɗin nan, lamma usriya bihi fi samawat, lokacin da an ka tafiya da cikin sammai, wa hiya shajaratun nazri, take itanyan magariya an yamin al-arshi, tana dama ga al-arshi, la yatajawazuha ahadun min al-mala'ika wa ghairihi, ba ɗaya daga cikin mala'iku ko wani mala'iku wanda su ke tare cikin halitta Allah.
Wannan ya da salawatul khams.
Fihi as-salawatu al-khams ne ba khams ba. Salawatul khams. To, wato wurin wannan magariyar nan ta tafiya wanda yake ba mai ƙetare ta mala'iku ko abin ko wani inda hajannatul ma'awa. Inda hajannatul ma'awa, wurin wannan magariya nan ne aljanna madaukakiya take, wanda yake annabi zai tattara cikin ta, ai ta wuri da al mala'iku, mala'iku na tattara zuwa gare ta, wa arwahi suwada da rukan waɗanda an ka kashe wurin yaki, Awal muttaqina ko masu tsoron Allah, nan ne ake kare rayukan su kamin a shiga aljanna. Amin. Wato annabi ya ga Jibril ga wannan magariya idan da kansu da rata ma ya gata lokacin da abin da ke ruhewan magariya ya ruhe tana abin ban mamakin Allah, ainihin ɗairin wa gairihi, wato na tsuntsaye da wani su, wa il ma'muratu larahu, ya gan shi lokacin da abin da ya ruhe ta ya ruhe tana abin mamaki. Ma za galbasar. Ma za galbasar min annabi, gani bai karkata ba daga annabi, wa ma daga bai ƙetare haddi ba, ai ma la basaruhu an mar'ihi hil maqsudi lahu, ganin sa bai karkace daga abin da ake son ya gani ba, wala jawaza hu tilka laila, kun bai ƙetare inda ya kamata ya gani ba cikin wannan dare. La qara'a laqad ra'a min ayati rabbih, lalle annabi ya gani daga ayoyin ubangijinsa, ya ga al-kubra, ayoyin da nake girma, waɗanda sun kai ma Jibril da girma.
Kwana ne malam saboda
To mun zo da a'a ba ka ta ai ba da gobara amin ajaibul malakut, annabi ya ga abubuwan ban mamaki, ya ga rabrafan akadar kore sadda uka sama wanda ya rai sasannin sama, kuma ya ga Jibril da hutun na ta jina'i. To nan wurin ajewa wato yanzu ke uwa. Wannan nata. Alakum azzakar. To thumma ba'da an bayyana ta'ala kayfiyat nuzul wahyi, bayan da Allah ya bayyana yadda wahayi ya sauka, wa kaifa yahmihi min tagayyurin, kuma ya bayyana mana yadda yake tsare shi daga canzawa wa tabdilin da musanyawa, hatta ya sila ila nasu, hayya abin nan hayya saru zuwa ga mutane. In tafata da kitabu ilayhi, shi kenan magana ta komo zuwa ga mutane. Wa qala ya ta'afara yatum Allah wal Uzza, kun ga Lata da Uzzawa da bauta musu, wa Manata salisa da Manata ta uku, ai allataini qabla hako, wanda yake abin nan gaba waɗanda an gabanin Lata, wata kenan gaban wato Lata da Uzza waɗanda an gabanin Manata al-ukhra, wato ita Manata ita ce ta daban, sifatu zannin lisalisa, wa hiya asnamun min hijaratin, wato gumaka ne na duwatsu. Kana al-mushrikuna ya'buduna, su masu abin kafirai suna bauta musu, wa yafhamuna annaha tashfa'u lahum inda Allah, su riya cewa wai suna ceton su wurin Allah. Wa maqul ara'aytum al-awwal, Ara'aytum Lata, da an kace kun ga Lata, wa ma udiha alaihi wal Uzza, da kun gane ko? Wa sani mahzufun, wato an shayi. Wal ma'ana akhbiruni ala hadhihi al asnam qudratun, waɗannan gumaka suna da iko ala shay'in, bisa ga wani abu ma ko menene, li ta'budu, don ku bauta musu, wata tabi'u, ku bi al asatir, kuna bin tatsuniyoyi, al mawdu'a, waɗanda yake an kaka su, al mawdu'a ta waɗanda an kaka cikin, wa tatrukul qur'an, ku bar Qur'ani allazi anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar da shi, ala sifatil mutaqaddima, bisa ga sifa wanda an ka ta gabata, wa talbu shafa'ataha, ko abin nan kuma ba ku nemi kenan ceton abin nan, kuna neman ceton su kuma kan dun Allah, ku bar Allah alqadir mai iko alama ta qaddama zikru, bisa ga abin da ambaton sai gabata. Wato za ku bar addini wanda adda isnadi mai kyawu, ku komo ga wannan tatsuniya saboda Malata da Uzza da Manata. Kun gane ko? A ce kenan wannan tatsuniya ce, wancan kuma isnadi ne sahihi daga Allah. Wa kanu yaz'umuna anna al-mala'ika, sun zan suna riya wa cewa su mala'iku banatullahi, ayyan Allah ne mata, ma karahatihim al-banat, alhali su ba sun haifi ayya mata. Ya buduna mala'ika, suna bauta mala'iku da tasalahum, don su cece su inda Allah, wurin Ubangiji, kama ya buduna asnam, kamar yadda suke bauta ma gumaka, niyabata an hawa ta matsayin su. Wato kowane gunki yana daidai da wani mala'iki. Saboda haka sujudar da suke yi nan, wato suna nufin wai wancan abin nan, wancan mala'iki. Qala ta'ala radda ala zalika, Allah ya ce dan yayi raddi ga wannan: alakum zakar wa lahul unsa? Ya kamata ku ce Allah shi ku adda ƴaƴa maza, sannan shi kuma Allah yana da ɗa mace, ya mace. Tilka idan qismatun diza, wannan ya zan rabo na ƙasashe da'ira, rabo wanda ba na ƙwarai ba. Min da za yalizu idza zalamahu, ba zalamatan ba, idza zalamahu. Kun gane? Wajar alaihi, in ya cuce shi. Saboda kun ga kenan daga cikin nau'in ibadodi bauta ma abin nan, bauta mala'iku ko bauta ma gumaka, wato tatsuniya ne kawai, ba ibada ce ba wanda adda isnadi kamar yadda mun ka ambaci isnadi abin nan Qur'ani. In hiya.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم آباؤكم أنتم آباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
In hiya, su waɗannan gumaka ba su zamo ba illa asma'u sammaytumuha, fa ce sunaye ne wanda ku kun kai musu suna, ba daga Allah yake ba, ku kun ka kaka ko ubannin ku ne na kaka. Antum wa aba'ukum, ku da ubannin ku, asnaman ta buduna, wa kun ka kaka sunayen gumaka kuna bauta musu. Wa da'awar shafa'ati lil mala'ika, ko kuma ku yi da'awar cewa suna ceton ku ga mala'iku, wa annahum banatullahi, ko kuma su ƴaƴan Allah ne su mala'iku, saboda kuke bauta musu don su kai ku ga baban su ya cece ku, kamar yadda yan dariƙa ke yi. Kun gane ko? Ma anzalallahu biha min sultana, Allah bai saukar da wata hujja ba, hujjatan wa burhanan, babu wata hujja da za a bi illa tatsuniya. In yattabi'una fi ibadati, ba su bin komi da bauta musu illa zanna, sai zato. Wa mata wal anfus, da abin da rayuka ke so, ai ma zayyana lahum shaytan, abin da suke dan ya ƙawata musu, annaha tashawlam na suna ceto gare su inda Allah ta'ala, wurin Ubangiji. Wala qad ja'ahum min rabbihim al-huda, alhali shirya daga ubangijin su ta zo musu, suka karkade ta, suka komo suna bin wasu abin nan shehunai. Ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ta zo musu daga harshen annabi, bil burhan, da dalili alqadi wanda ayyan kace. Falam yarji'u, bas komo ba, amma hum alaihi, kullum ana wa'azi ana karatu, amma su bari ya buwaya. Bal tara kul huda, sun bashiriya, wa shagalu bi tamami, sun kai shagala da guri na cewa in kai kaza za ka samu kaza, in ka ce ga wani littafin Qur'ani ko hadisi, sai ce ya rena waliyai.
Suna riyawan cewa
A'a, sun ɗauka wai sun ɗauka kenan waliyai kamar abin nan suna da fada wurin Allah, suna iya an koma wani abu. Ba a gani wasu na cewa wai wata mace ɗanta ya mutu, Sai ta kai ƙara ga Sidi Abdul Qadir. Shi ke ya maza maza ya tashi ya je cimma mala'iki akan hanya. Ya amshe jaka wadda yake akwai abin nan matattu ciki, rayuka ciki. Ya ce duk ya sake sai ya ce to yau kun ba a mutuwa. Akwai wulakancin da ya fi wannan ga magana. Ya ji kunya ce inda ya mutu. An rubuce cikin littafai ba ko abin nan ko kuma cewa wai abin nan Ahmad Tijjani in ya abin nan sai an su imani ya tura cikin ɗan zakara. Ko ci gaba, kun ga wato duk tatsuniyoyi ne kenan. Am lil insani ma tamanna, ko shin mutum yana da abin da ya guri na annal asnam wal mala'ika ta shawla na cewa gumaka da mala'iku suna musu ceto. Ai laysa al'amru kadhalika. Kun ga lokacin da kenan Qur'ani ke sauka, mutane abin nan gumaka da abin nan mala'iku suke bauta ma. To yanzu abin ya haka nan muni, an koma mutane ake bauta ma. Wanda ke tunanin mala'iku bai shi hankali ba. Wato kenan waɗannan jahilan na farko wato sun yi malaman yanzu hankali. Mushrikan farko sun yi mushrikan baya hankali. Da yawa yanzu wanda jahili amma sai ya gane wannan ya koma ga hanya fiye da malaman ma. To ci gaba. To falillahi al-akhiratu. Falillahi al-akhiratu wal ula. Wato lahira da duniya ta farko na Allah ne, saboda haka kowa ka bauta ma don ka samu ɗaya daga cikin su, duniya ko lahira, ka yi hasara. Domin Allah shi adda lahira kuma shi adda duniya, shi adda lahira. Wala ya qaw fihi ma illa ma yuridu. Ba abin da ke aukuwa cikin duniya da lahira sai abin da Allah ke so kawai. Wala yutlabu shay'un fihi ma, ba a neman komai a cikin su ne ahadin daga kowa illa minhu ta'ala, sai daga Allah shi kadai. Kun gane? Saboda haka ne ban shi ga wani bauta maki ne, hasara ne. Ci gaba. Wa kam min malakin.
من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا، لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Wa kam min malakin, da yawa mala'iku, wato akwai mala'iku da yawa cikin sammai. Wa ma akramuhum indallah, ni daraja sunan Allah, sun fi kowa daraja in ba annabawa ba, annabawa sun fi mala'iku daraja. Wala tughni shafa'atuhum shay'an, ga su da daraja, ba abin da ya daraja su wurin Allah, ba wani abu wanda ya daraja su wurin Allah. Amma duk da haka ceton su bai amfani ga mutum illa min ba'da an ya'zana Allah, sai in bayan Allah ya yi musu izini ga sha ku cetuwa ne. Kuma wato ya musu izini ga wanda yake so daga cikin bayansa, wa yarda kuma ya yarda in anhu gare shi. Li qawlihi wala yashfa'una illa liman irtada. Wani wuri ma wa radiya lahu qawla, don wai suna tsammanin Allah ya yarda da wannan ba su iya ceton su, sai Allah yake ku cetuwa ne. A faɗa kuma wa radiya lahu qawla, ba wai abin mun ga kamar yana so shi ba, bari mu yi ceton shi. Babu ya kamata. Kun gane ko? To ina ne? Wa ma'lumun annaha la tujad minha illa ba'da al-izni. Annaha la tujad minha, ita ce sannan ba a samun ta ga mala'iku da darajar su da komai wajen Ubangiji illa ba'da al-izni, sai bayan izini minhu daga Ubangiji fiha gare ta. Min zalika man dal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, cikin ayatul kursi. Wane ne adda ikon shi ce ta wurin sa illa bi izni? Ba ka da ikon ka ce ranka shi daɗe ina son in ce tuwa ne, babu. Sai ya abin nan ya ce kai ka ce shi wancan. Wa iznuhu ta'ala, to shi kuma iznin Ubangiji ya tawaqqahu ala tibai nabiyhi wa ma ja'a bihi.
Duk yadda ka so wani bai iya ceton ka sai dai ka bi Allah, ka bi abin da manzon sa yake. To sannan Allah zai ce wani cece ka, ko shi manzon ko wani kuma daga cikin mabiyansa. Kun gane? Bai sani ba, mutum bai san wanda zai cece shi ba. To ci gaba. Innal ladina
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
To innal ladina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda yake ba su yi imani da lahira ba, la yusammuna al mala'ikata, lalle suna wa mala'iku suna tasmiyatul unsa, wato sunan mace, hay su qalu hum banat, lalle sun kace ƴaƴan Allah ne. Abin nan kuma kuna abin nan zarta ya il jarja ya menene kun bari. To Allah ka ji tuban mu. To ci gaba, to ci gaba.
إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Wa ma lahum bihi min ilmi.
عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Wa ma lahum bihi min ilmin, ba su da ilmi ga wannan magana da suke faɗa. In yattabi'una, wato ba su bin komai ga wannan magana illa zanna, sai zato, allazi takhayyalu, wanda sun ka kaddara. Wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, wato zato ba ya amfanar da komai ga gaskiya. Ay anil ilmi fi mal matlubu fihi al-ilmu, ga duk abin da yake sai da ilmi ake samun shi, to zato bai amfani, sai dai ka san ilmin nan kai amfani da shi. Fa arida man tawalla, an ka ce ma annabi ya kauda kai daga wanda ya abin nan, wanda ya kauda kai daga wanda ya ba da bai an zikirina daga Qur'anin mu, wanda yake shi ba ruwa ne da Qur'ani, ga wani salati ya ishe shi. Walan yurid illa al-hayata dunya, bai nihin komai da wannan ba sai rayuwa ta kusa kawai. Li'anna da'wata la tuziduhu ila ina, ko la tuziduhu illa inadan ne, illa ne ba ila ba. Wato li'anna da'wata, domin kira, la tuziduhu, ba ta kara shi, illa ina don sai tsaurin kai. Irin waɗannan mutane ko wa'azin su ko yi musu wa'azi bai yi ba, domin kana yi musu wa'azi ya daina waliyai. To mi awwali ba bin Allah ba, abin nan kadan kusa ga abin nan ba ka ƙetare haddi ba, shi ya waliki, shi ma yana neman mai ceton shi. To ya zai cece ka? Ba wanda ya amince sai da ya mutu.
Irin wannan ayoyi da ake cewa an yi cewa sukan ce zikirin ne kawai.
A wannan to haka kenan annabi bai sani ba sai su sun sani. An yi shekara kamin a haifi Ahmad Tijjani shekara 1150, da kamin ya girma ya karatu ƙara 40. Wato kenan an yi shekara dubu da mai san abin mutane ba san zikiri ba sai daga baya.
Ai su kuma nan suna da awar cewa nan duk shekarun can da aka yi baya nan ana yi nan ba a sani ba sai yanzu.
Eh, shi ne kenan an yi shekara 1000 kenan musulunci abin nan ba sani ba sai daga baya.
Ba a san yin.
Ci gaba.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Zalika, wato neman rayuwar duniya, wato neman rayuwar duniya, mablaghuhum min shine iyakar abin tunanin su, shine mafi ƙarfin, shine abin nan mafi abin isuwar su na dan ilimi. Wato kenan su samu dai abin da za a ba su wani abu. Nihayat ilmi shine ƙarshen ilimin su. An tusa ko an asaru duniya, sun zaɓi duniya Allah aka riƙe da lahira. Matuƙar dai za su samu duniya shi kenan ba su damu ba. Inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili, ubangijin ka shine mafi sani, shine ya san wanda ya bace daga hanyar ta kware, wato ta musulunci. Wa huwa alam biman ihtada, kuma shi yake kowa sani, shi ya san amanita da wanda ya nemi shirya. Ay alimun bihi ma Allah shi an masani ga wanda ya bi shirya, kuma wanda ya Da wanda ya bace fa yujazihi ma zai saka musu. Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
To walillahi ma fi samawati ma fil ardi, abinda a cikin sammai da abinda a cikin ƙasa duk na Allah ne. Ai huwa malikul li zalika, shine mai mallaka komai na haka. Wa minhu dalal wal huda, wato kata da shirya duk daga hannun Ubangiji suke. Wanda ya bata ya bata, wanda ya shirya ya shirya. Yanzu wa minhu dalal wal wato daga cikin abinda Allah ya mallaka akwai batacce, akwai mai shirya, muhtadi. Yadullu man yasha, Allah na kadda wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma yana shiryar da wanda yake so. Allah ya sa mu cikin shirya. Liyajzi allazina asa'u bima amilu, dan ya saka mu waɗanda sun kamuna na da aikin sunna shirki na shirki wa gairi da wannan sa. Wa yajzi allazina ahsanu, kuma ya saka mu waɗanda sun ka kyautata da tauhid wa gairi min ta'ati bil husna, da abin da yake kyawu shine aljanna. Kun gane ko? Wa bayyana al-muslimin bi qawli, ga waɗanda yake masu kyautatawa nan da maganar su. Alladhina
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
To ga waɗanda masu kyautatawa aiki, allazina yatanibuna kaba'ir al-ithm, waɗanda yake suna nisantan manyan zunubai, wal fawahisha da alfashoshi. Alfasha wato abin nan khas alal am, wato kenan fawahish ya haɗa kaba'ir, dan yana yiwa ƙarya fahisha ce, kabira ce, amma kuma babu wani haddi a kanta. Masu haddi su ake ce kaba'ir kenan, kamar zina kawo akwai haddi. Kaba'ir al-ithmi ma yakbur muqabiluhu min adh-dhunub, wato abin da yake zunuban da mutum zai samu in yayi wato zai girma. Wa huwa ma rattaba al-wa'id alaihi bi khususi, shine abin da an kace wanda yi kaza ga abin da za a yi masa. Ko gane shi? Wakila ma aujaba al-hadd, ga wani abin wanda ya wajabtar da haddi, abin da ya wajabtar da haddi kamar abin nan zina, fata, kafirci, shan giya, duk wanda yake dai akwai haddi gare shi. Eh, mai ridda ga ya za a yi masa? Ka gane? Wal fawahisha, to abinda alfasha shi ya ma fahushi shine abin da yayi muni min al-kaba'ir na manyan zunubai khususan ke dai wanda yake abin kamar ƙarya da sauran ayyuka waɗanda yake babu haddi. Illa lamam, sai dai ƙananan zunubai su kan wanda yana yiwa yana da wuya mutum ya bar su. Wa huwa sagairu zunubi, wato shine abin ƙananan zunubai kan nazara ta kamar ya dibi wata, wal qiblati ko ya gama baki da ita, walla mutum ko ya shafa. Wa huwa istisna'un munqati'un, wato ba su cikin waɗancan kaba'ir. Wal ma'ana lakin lamam ya gafiruha, amma ƙananan zunubai Allah na gafarta su li sinabil kaba'ir, saboda ya nisanci manyan zunubai. Kun gane ko? In saboda mutum ya nisanci manyan zunubai. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, kuma Ubangijinka mai faɗin gafara ne bi zalika da haka nan. Wa bi qabuli tawbati, ko mai faɗin gafara ne da karɓar tuba. Thumma la wala yaqul ahadukum salatuna wa siyamuna wa hajjina, kada wani ku ya kawai tsora hujja ya ce to ai mun yi sallah mun yi azumi da su za a bamu. Huwa alam bikum, Allah shi yafi kowa sani da ku. In kana sallah in ta kware ce mu iyakan mu mutane mun ga ka zo masallaci, mun ga ka kame baki, ba mu san abin da aka yi cikin zuciyarka ba. Huwa alam bikum, wa shi yafi kowa sani da ku. Iz an sha'akum min al-ardi, tun lokacin da ya halitta ku cikin ƙasa, ko ya halitta baban ku Adam min turabi da ƙasa, wa idza antum ajinatu, ko kuma ku lokacin da kuke cikin cikin nan uwaye, shi ya ku sanin abin da kuke ciki. Fi wato ajinatun fi bududin, wato kuna tayi tayuna Cikin cikan nan uwayenku duk tun nan Allah ya san ku, ya san na ƙwarai, ya san wanda mugu. Fala tuzakku anfusakum, kuma ga wani abu, kada ku tsarkake kanku ce ni ai babban mutum ne, ko ni ai wali ne, ko ni abin nan, baka san yadda za ka cika ba. Kada mutum wanda yake dan aljanna, balle wanda yake abin nan yana sa mutane cikin aljihunsa, idan ya san zai yadda zai mutu. Allah sauƙaƙe. Kwarai, ai kuma dan damfara da su, domin dan damfara to an su ya dan damfara kenan, domin ana nufin ma abin nan barawo da dan fashi ba ga dukiya ɗaya ke amsewa, amma su waɗannan to amsa imani su amsa dukiya. Eh, ƙara ɗan fashi, ƙara ɗan fashi da mugun malami. Eh. Don kada ku tsarkake kawunan ku, ai ala sabilil ijab, ku dora ganin shawara kanku. Wa amma ala sabilil itirafi bin ni'mati fa hasan. Wato alhamdulillah ya ce da mu muna ibada, wannan yana da kyawu. Kun gane ko? Ku diba wani ya ce wa ma ahabbani wa ma ra'ani fi jannatil khuldi bila buhtani, wai wanda ma ya ganshi yana cikin aljanna babu kuma ƙarya. Wa ma ahabbahu wa ma ra'ahu fi jannatil khuldi fi abinan fil jahim ala bila buhtani. Allah sauƙaƙe wannan ɓannar da an kai ƙasar nan wata iyakarta. Eh, wato kahircin har ya wuce.
Ya ce duk wanda ya mutu da wannan.
Nittaka Ubangiji shine mafi sani wanda ya san amanitaka, wanda ji tsoron Allah, ai alim shi an masani ga wanda ji tsoron Allah. Wa qila abu an ala babi li'anna almuttaqina ma'lumun, wato masu tsoron Allah sanannu ne bi ko bi amalihim zahid, da aikin son da abbayyanan ne, amma Allah ya ƙara har ya san wanda aboye. Wallahu yazidu bi ilmihi bi batin, domin da duk mun kaga mutum yana ibada shi kenan saboda kai shi mu'mini, amma hakikanin a yadda yake Allah ya sani. Wa taqwa imtithalul ma'murat, abinda ake ce mata taqwa bin umarni wa wajnabin nawahi, da nisantar abubuwan da an ka hana. Ai bil ikhlas, wato kenan Allah shi ya sani, ya san ikhlasi, tsarkakewa. Fa innahu ta'ala ya'lamu taqi, ya san wanda aka ki dun daga cikin ko gairahu, ya san wanda ba shi ba. Wa man lam yukhlis fi taqwa, wanda bai tsarkake aikin sa da tsoron Allah wa ta'ati da ta'a Allah, fala yantafi biha, ibadan nan da yayi ba shi amfani da ita, wala yusabu alaiha, kun ba a ba shi lada gare ta, bal yu'aqabu, azaba dai za a yi masa. Li'anna riya yuhbidu al-amal, kai don mutane su gani ma ya bata aikin. Kun gane ko? Wa huwa min al-kaba'ir, yana cikin manyan zunubai. To balle ma abin da haka idan wani ya baka wani abu wai ya kai ka aljanna, shi ma bai san inda za shi ba. Amma ko man yartad an ad-din ba'da itinaqihi, sannan kuma Allah ya tsoratar da wanda ya yi ridda ga barin addini bayan ya shiga addini. Wa man la yakhafa bi huquqillahi, ko man la yafi bi huquqillahi, da wanda yake bai cika alƙawarin Allah allati aujaba Allahu alaihi, wanda yake Allah ya wajabta su akan shi. Wa abi da gaira ko ya bauta mu wani talaban li shafa'ati, don neman ceto. Fa kala yace, wato bai abin ya shiga musulunci sai yayi ridda, ba ya cika wa haƙoƙin Allah wanda ya wajabta masa, sannan kuma ya tsora bauta ma wani don wai yana tsammanin wani nan zai cece shi. Fa kala yace afara aikin nan.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
To, afara aita allazi tawallakin, kaga wannan, wato kenan ayyuhal mukhatab bi ru'ya, wato kenan kai abokin magana, kaga wannan tawalla da ya kauda kai daga barin imani, ai irtar da ya ridda, wa qa qalilan, ya bada wani abu kadan, ai ne ma wajaba alaihi, ya bada abin da ya wajaba gare shi min al na dukiya, ma qudratihi ala al wafa'i bil wajib, yana ƙara yana iya ya cika wajibi, sai yayi kadan. Wa aka da yadda kusa, ay mana albaqi, ya hana saura, ma'khudh min al-kudyati wa hiya ardun saliba, kafa wanda yake ba abin nan ba ta jika, ita ce kudiya, wato kamar ya bada kadan ya dakar saura. Fasara kamar falale kamar khasiran bi'ir, wanda yake tana hanawar abin nan mai haƙar rijiya, idza wasala ilaiha min al-hafri, har in an yi haƙa an kai ga falale, kun ga ba a iya wucewa. To shi ma kenan Yana dan bayarwa kaɗan nan ka ce baya bayarwa, amma haƙƙin Allah duka ba shi bayarwa. Ka gan shi? Kudiyati kudiya. A inda hu ilmul gaibi, shi wannan yana da ilmin fake, fa huwa yara, kuma yana gani, ya alama ko min jumlatihi anna ghayrahu ko ya tahammalu anhu azab al-akhirah. Kina iya wato daga cikin abubuwan da yake gani yake tsammani yana zaton wani na iya ɗauke masa laifukansa. Wal jawabu la, ba mai iya ɗauke masa. Wa jumlata indahu al-maf'ul thani la ko la ra'aita bi ma'ana akhbarni, ba ni labari. Wato la ra'aita bi ma'ana akhbarni, ba ni labari. Kun gane ko? Am lam yunabba.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Kamar yadda suke cewa wai mu abin nan dan Tijani in ba laifi zai abin nan salatul fati za ta ji nama shi. Wai sai su ta laifi don kada abin nan don su samu abinci. Wato cewa ake wai in ba ka laifi, in kana laifi shi take ci ta ci laifin in ya fi ta barka, in ko ba ka laifin shi kenan sai ta canye har da kai ka mutu na. Wato ku diba wannan irin ɓanna da an ka kawo mana, ko da abin nan ko da shafa mutum na gane ɓanna ce. Fa ma fi sunan Musa, shi mai wannan tunanin shin ba ba shi labari ba ga abin da a cikin littafan Musa, wato su ne littafan Taurat, a wasu ko a wasu wasu kabla ko wasu littafan da aka gabanin abin nan, akwai wasu littafan da aka ba Musa gabanin a saukar da Taurat, ba ba shi labarin abin da a ciki ba. To wa Ibrahim. Wato Ibrahim kun ba ba shi labarin littafan Ibrahim ba, allazi wa wanda cika alkawali, ay tammama ma umira bi, ya cika abin da an ka umarce shi da shi. Ko na wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atamma kunna. Allah ya jarrabi Ibrahim da kalmomi ya cika. Kudi ba har aka mutum ya wa kai ne kaciya shi. Wa bayani ma Allah ta zuwa menene a cikin littafan nan? Menene cikin littafan Musa? Wal menene cikin littafan Ibrahim? Gashi Allah ta zuwa da rasulul ukhra, kowane mutum mai kayan laifi ne. Saboda haka mai kayan laifi bai iya ɗaukar kayan laifin wani. Allah ta zurwa ziratun, wata mai ɗaukar kayan laifinta ba ta ɗaukar wuzura ukhra, nauyin laifin wata. An mukhaffafa min as-saqila, ay annahu la tahmilu nafsun dhanba ghayriha, babu rai da ke ɗaukar zunubin wata, kuma ta ya ɗaya ishe ta. Li'annaha zatu wuzrin, domin ita ɗauki nauyi, wa mas'ulatun bi nafsiha, an shagaltar da ita da kanta. Saboda haka wato komai abin nan, ko babanka ko kakanka ko wane ne au wani abu, ba ka iya cewa ai zan shiga cikin aljihunsa. Abin nan addinin Allah sana'a ne ba dangantaka ne ba. Sana'a sai ka koye ta. Kun gane? Eh. To ci gaba. Allah ya sani. Kuma abin da a cikin littafan Ibrahim da abin da a cikin littafan Musa, Allah ya salil insani, babu abin da aga mutum illa ma sa sai abin da ya aikata. Fa laysa lahu min sa'i ghairihi shay'un, aikin wani bai zakkuwa gare ka ko kaɗan. Sai dai mun yo baya cewa in ka zan na ƙwarai, sannan ƴaƴanka ko zuriya ka sun ka zan na ƙwarai, za a riskar da su da kai. Mun yi wannan ko? A ce da imanin ka an ka zartar da kai, ba abin nan ba, ba da aikin wancan ɗaya ba. To ci gaba. Wa anna sa'ayahu. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma wata cikin littafan Ibrahim da Musa akwai cewa aikin mutum za a ganshi, yubsar, za a ganshi bil akhirati, ga lahira, ko wani irin aiki ne na ƙwarai ko mugu. To Allah ya tsare mu. Kuma yuzahu. Kuma jazahu, sannan a saka masa shi aljaza al awfa, abin da sakamako wanda shi cika, ai aka al akmar wanda shi cika. Yuqalu jazaituhu ay sa'ayahu, na saka masa aikin sa, ko jazaituhu bi sa'ayihi, na saka masa da aikin sa ko wani kai. To wa Allah ya
إلى ربك المنتهى.
Kuma abinda a cikin littafin Ibrahimu da Musa akwai cewa ila rabbikal muntaha, ƙarshen al'amurra duka ga zuwa ga Ubangijinka ne, ai almarji makoma, wal masir da makoma, ba da mutu bayan mutuwa, ko yujazuhum ya saka mutane da ayyukansu. Wa annahu
وأنه هو أضحك وأبكى.
Kuma dai cikin waɗancan littafai akwai cewa Allah shi ne ya sa dariya ga wanda ya yi dariya, wa abka kuma shi ya kokantar da wanda ya yi kuka. Wa annahu
وأنه هو أمات وأحيا.
Wa annahu huwa amata, kuma Allah shi ne ya kashe cikin duniya, wa ahya kuma shi ya rayar don tashin kiyama.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Min nutfatin.
من نطفة إذا تمنى.
Abinda da a cikin littafin su, wa annahu khalaqa zawjayn, Allah ya halitta nau'i biyu, ko wani abu yayi namiji da mace ciki, azzakar wal unsa, ko da itace ne ko dabbobi ko mi, hatta lantarki. Min nutfatin ko ya halitta abin nan mutum daga maniyi idan na lokacin da ake jefa cikin mahaifa, ga shi duk abin nan uwa guda uba guda, amma wannan ya zan namiji wannan ya zan mace. Wannan ya nuna ashe da nufi ake yi, ba wai kamar injin ne ba. Inda injin ne sai a yi injin na mata daban, a yi injin na maza daban. To ci gaba. Wa anna
عليه النشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nasata al-ukhra, kuma Allah wato shine ke tayarwa abin nan ta ƙarshe, ay al-khilqata al-ukhra, wato halitta ta ƙarshe lil ba'd dan tashin kiyama, ba da al-khilqata al-ula, bayan halitta ta farko. Wa annahu
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wa annahu huwa agana, kuma Allah shine ya wadatar da mutane bil kifayati bil amwali, wato ya wadatar da su da abin da ke isa su na dukiyoyi, wa aqana kuma shi yasa sun ka wadata, wato kina aqal mala al muttakhid qinya qinya, wato kenan abin da kai don ka ji daɗi kawai ba don ka sayar ba. Kun gane ko? To.
وأنه هو رب الشعرى.
Wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma Allah shine ubangijin shi'ra. Shi'ra wani tauraro ne wanda yake Laraba na bauta masa da. Kun gane? Khalfal jawza'i kanat ubadu fil jahiliya, da ana bauta masa cikin jahiliya. To Allah ya ce abin nan shi ma halitta ne na dan me kuke bauta ma abin nan tauraro. Wa annahu
وأنه أهلك عادا الأولى.
Wa annahu ahlaka adamil ula, kuma Allah shine ya halakar da adawa na farko. Wato ga qira'a ko ina nuni ya sadu da al, wato nuni na tanwini ko kuma sakini ya sadu da al, to sai awa na farko kasara, kamar a ce adamil ula. Amma nan ga qira'a warshi sai a yi idgami a ce adallula shi tsaye. Kun gane? Amma ga warshi sai ta ce wa huwa abin nan wa an gafar sai a ce wa annahu ahlaka adamil ula. Kun gane ko? Wato hiya qaumu hudun, ad na farko su ne mutanen Hud, wal ukhra qaumu Salih, mutanen Salih. Wa samuda.
وثمود فما أبقى.
Wa samuda shi ma haka dan ya halakar da samud, shi ya halakar da samuda akwai alif. Bila sarfin ko alamun lil qabila, sunan abin kabila ne, wato wa samuda. Amma ga qira'a warsu a abin nan samuda kama a bai rage komai ba da gare girman kai. Wato sun ji adawa sun ji samudawa li tsuri lubti nuhin, don wato Nuhu ya daɗe cikin su shekara 1000 ba abin nan ba 50 yana musu wa'azi. Fala bisa Nuhun fihi alfa sanatin illa 50 aman wa hum ma adam imanin, tare da imanin rashin imanin su da shi, yuzunahu suna cutar da shi, wa yadribunahu suna duka shi. Don haka wato abin Allah ya musu wannan halaka. To ci gaba.
والمؤتفكة أهوى.
Wal mota ta sannan da waɗanda aka jirkice kafarsu su ne mutanen Lutu. A hawa Allah ya ɗauki kafarsu ya birkice, wato an kasa Jibril ya ɗauki kafarsu gaba ɗaya sai da ta yi sama, sannan bayan kana an ka abin nan aka juyo da ita.
Asqadaha ya kayar da ita ba da rabi'a bayan ɗauka ta ila sama'i maqalubata ila alanka juyar da ita zuwa ƙasa bi amrihi Jibril bi zalika, domin da umarnin Allah ga Jibril shi haka nan. Faga shaha. Faga shaha ma gasha, duk abin da ya rufe ta na musiba da duwatsun da an ka jefa musu ya rufe su. Ko ai abhamat tahwilan yake ma gasha abin da ya rufe, kun ga ba su faɗi ko menene ba, don a nuna kenan abu ne mai nauyi. Wa fi hudin ko faja'alna alaiha faja'alna aliyaha safilaha, mun ka sanya sama da cikin suratul Hud, mun ka sanya kasan ta saman ta zo kasa, wa amtarna alaiha, mun ka yi ruwan duwatsu akan ta min sijji. Ci gaba. Wadi ayya ala rabbika tamara, kai mutun da wace ni'imar Ubangiji kake shakka? An amako an amahun addalat, wato wadda ni'ima wadda Allah ya yi addalat ala wahdani, wadda ta nuna Allah shi ɗaya kaɗai to kudrati, kuma ta yi nuni ga ikon sa. Da wace ni'ima kake abin shakka suka shakka ko ayyuhal insan ya mutun, aw suka duba ko kake karyatawa? Kuma Aqaba ala malmun surati fa qala, abin da sura ta kunsa ga taqibi nan, wato kanun labarai. To ci gaba.
هذا نذير من النذر الأولى.
Haza wato abin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nadirun min an-nuzur al-ula, mai gargaɗi ne da cikin irin masu gargaɗin farko, min jinsin wato manzanni kenan, ai rasulun ko manzo ne kan rusul kuma manzanni kabla hu gabanin sa. Ursila ilaykum, an aiko shi zuwa gare ku, kama ursilu ila aqwami, kamar yadda an aiko manzannin farko zuwa ga mutanen su. Azifatul azif laysa laha.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Azifatul azifa, mai kusantowa ta yi kusa, wato ta kiyama ta yi kusa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, tunda ya zan shine ƙarshen annabawa ko ya kare kenan. Laysa laha min dunillahi kashifa, amma ba mai iya bayyana wa ga yadda za ta auku in ba Allah ba. Ai la yakashifuha wa yuzhiruha, ba mai iya bayyana ta ya fidda ita waje illa huwa kaifi, ka qaulihi la yujalliha li waqtiha illa huwa, ba mai bayyana ta ga lokacin ta sai shi. To abin
أفمن هذا الحديث تعجبون.
To, afa min hadal hadith ta jamun, shin ga wannan labari da anka baku na Qur'ani da haƙiƙaninsa da yadda anka saukar da shi zuwa cikin abin nan cikin shi ko cikin farkon surar nan daga Allah zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda abbawan sa za ta Jibril da wasu da Jibril alqawiyyul amin, wanda mai ƙarfi amintacce, wannan hadisi da anka baku labari da amincin zakuwashi ta ajabuna kuke mamaki takaliban wajen karyatawa wannan abu shi ya kamata ku yi abin nan, ku yi mamaki haka karyata. Wata
تضحكون ولا تبكون.
Wata da kuna dariya don izgili, wala tabkuna, ba ku kuka lokacin da kun ka ji shi, kuma kun ka ji abin nan alƙawarin sa da kake wasa, ba ku yin kuka. Wa antum
أنتم سامدون.
Alhali ko kuna masu shagala sama da wata ya ta hira yana yin jin daɗi yana dariya, lahuna gafiluna, kun shagala abin nan, amma lau min kun fi, wato ba ku yi abin da ake neman ku yi a cikin Qur'ani ba. Fasjudu lillah.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Bayan an tsoratar da mutane da wannan, to fasjudu lillah, ku sujuda ga Allah allazi khalaqakum, wanda ya halitta ku, wa abudu, ku bauta masa, wala tajidu lil asnam, kada ku sujuda ga gumaka, wala ta'budu, kada ku bauta musu. Wa hiya khalqullahi mithlukum, su ma halitta Allah ne kamar ku. Nan ne wurin sujuda min gairi abayin, ba ta cikin manya. Don haka wato da an ka karanta wannan sura, Larabawa da wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba, da an ka karanta musu wannan sura, da an ka ce fasjudu lillahi wa abudu, ba wanda ya sani sai da ya kai goshi kasa. Sun ji tsoro.
Saboda sanin ma'ana.
Eh, saboda sanin ma'ana abin da ake faɗa.
Sai dai aka rauka nan. Nan tun da aka faro tarihin suhufu Musa da Ibrahim da haɗe mana.
Har shi ne abin nan har zuwa ƙarshe, sai dai zuwa wannan takidi. To ci gaba. Suratul Qamari makkiya.
الرحمن الرحيم.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
To wannan sura, abin nan, suratul qamar makkiya, wa hiya 55 aya, aya 55 ce. Wa mawdu'uha ar-ra'isi dhikru ayati rusul, ambaton ayoyin manzanni, wa mu'jizatul mulkubra. Amma kuma cikin wannan hali a nuna annabi aya shi guda da ta hita su. In gane aya guda da ta hita su da kamar yadda za a Qur'ani ya fi duk ko wani an kace an ba shi kaza, kamar wata kasida da ake ce ma ba na su'adu qalbi yawma mawsulu maqamul da za su ga munta. To wannan ina da bani malamin nan ga wannan aya, ga wannan sura ya koya maqamul da su ga munta. To ci gaba. Sai ka tara bata sa'atu, sa'a ta yi kusa, sa'a ta sun kiyama. Wancan kalkamar wata ya tsage, in falaka filkatain ya tsage tsagewa biyu ala abi qubaisin wa qaitan. Dutse abi qubaisin shine wanda Marwa take gare shi gehen sa, ko aikan shine Marwa take ciki, shine Safa take, ba shine Marwa ba, Safa da Marwa. Safa shine abin nan ga abin nan ga abi qubaisin, Safa ga abi qubaisin, wa abin nan Marwa wa aikan. Ayatul lahu, wannan ya zan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Quraisha suka ce in abin da yake faɗa gaskiya ne ya sa wata ya faɗo, yayi addu'a hanka yake kuɗi ba. Wala yaltafatu ila ma naqalahu al-ahad min al-uduli, ba a kula da abin da wasu sun ka ciro na karkata daga wannan. Fa innal qamar in shaqa bi Makka, shi wannan wata ya tsage a Makka, wa huwa zahirut tanzili, shine zahirin Qur'ani. Wala yalzamu an yakun nafsi, kuma ba tilas ne a ce sai duk mutane sun gani ba su daidaita ga gani, li'annahu ayatun layliyya, domin aya ce ta dare, sannan wasu na bacci. Wa annaha kanat bi istida'i nabi, wannan kuma ta auku lokacin da annabi ya addu'a min Allah, daga Ubangiji ta'ala, inda tahaddi, lokacin da an kace masa in abin da kake faɗa gaskiya ne sai watan nan ya faɗo. Annabi ya addu'a ya abin ya tsage ya faɗo. Wa qad su'ilu, an tambaye su, fa qala ishadu ko, wato an tambaye su an kace ku yi shaida abin da kun ga lokacin da kun gani abin a wannan lokaci, kuma da akwai hankali da an samu abin nan guntayen wata, da yanzu waɗanda na wata sun ka ɗauko wani abu da an daidaita an gani. Wanda ya faɗo ai bai koma ba. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. To ci gaba, ga in yarau ayatan.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Wato wannan aya ta tana cikin ayoyi manya na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake gani da ido kawai. Wa in yarau ayatan, in su kafirai sun kaga wata aya mu'jiza lahu sallallahu alaihi wasallama, yuridu, sai su kauda kai, wa yaqulu, su ce hadha sihrun mustamir, wannan sihiri ne mustamir. Yana da ma'ana biyu, ko mustamir mai dogewa, ko mustamir mai ƙarfi daga mirra, ai qawiyyin min mirra ko alquwa, au da'im, ko kuma dawwamamme, ko wannan su duk ɗaya ne, domin mai ƙarfi shi ke da dawwama. Wannan sihiri ne wanda bai yanke har abada. Wa kazzabu.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Wa kazzabu annabi, sun ka karyata annabi, wa tabu ahum, sun ka dukan zuciyarsu bil baɗi ga ƙarya. Wa kullu amri, ko wani al'amari, ko wani umarni na khairi ko sharri, mustaqirun, tabbatacce ne bi ahlihi, wato wani na alheri cikin ji aljanna, na sharri kuma cikin wuta. Wala qad ja'ahum.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Wala qad ja'ahum min al-anba'i, kuma abin da yake akwai tsawatarwa na laburra ya zo musu, ai akhbaru ihlakil umam, laburra halakawa al'ummomi masu ƙaryata manzanni ya zo musu, wanda yake akwai tsoratarwa gare shi. Kun gane ko? Abin wato muzdajar kenan wurin jin tsoro, ana ta in zajartuhu wa zajartuhu, ai na haitu na hana shi bigin rashin da tsani na tsawace shi, wa ma mausula aw mausufa. Kun gane ko?
Wato kenan wa'azoji waɗanda yake suna tsoratar da mutane ya zo musu, amma ba su ba da tunani da abin ba. Hikimatu.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Hikimatun baliga, wato hikima wadda ta kai iyaka, ai ta mata wadda ta cika balagar gata ta kai iyaka, la kalala fiya, babu wani kanna gare ta. Fa ma tugunin nuzur wa amma kuma in Allah bai yi niyya bai shirye da mutane ba, wato gargadodi ba su amfanarwa. Bi ma'ana munzir ko ai al'umurul munzira, al'amura masu abin nan masu mutane gargaɗi ba su amfani matuƙa Allah bai nufi ba. Wa malin nafi ai awil istifhami, ko an ce ma tugunin menene kenan gargaɗi zai amfana in Allah bai shiryar ba, ko ma tugunin nuzurun, masu gargaɗi ba za su yi amfani.